Allah shine mahaliccin komai da abin da muka samu mai yawa, Allah shi yake bamu. Abin da muka samu komai ƙarancinsa, Allah shi yake bamu. Allah shi yake rayar da mu, Allah shi yake karɓar rayuwarmu. Allah ka raya mu muna musulmi muminai masu imani. Allah ka yi mana ƙarfin arzikin cikawa mu mutu muna musulmi masu imani. Allah muna roƙonka ka sanya ƙaburanmu su zamanto dausayi daga dausayin aljanna lokacin zamanmu na barzahu muna musulmi masu imani. Allah ka tashi mu ranar tashi alƙiyama muna musulmi masu imani. Allah ka shigar da mu aljanna ka ta firdausu da rahamarka muna musulmi masu imani. Ya jama'ar musulmi, Allah Maɗaukakin sarki shi ya aiko manzansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da addinin Allah. Sunan addinin Allah, inna dina indallahi al-Islam.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
In ji Allah Maɗaukakin sarki, mahaliccin kowa mahaliccin komai, ya bayyana wa talikai addininsa, ya ce inna dina indallahi al-Islam. Lalle addini, wato karɓaɓɓen addini, yardajjen addini, indallahi, a wajen Allah, al-Islam, shine musulunci.
Allah ya kara ma lafiya.
Jama'ar musulmi, Annabi ya bayyana gimshiƙan wannan addini na musulunci, ya ce biyar ne. Ya ce buniyal Islam ala khamsin. An gina musulunci akan gimshiƙai guda biyar. Na farko, shaidawa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wanda zai zama musulmi dole ne ya shaida a zuciyarsa, in yana da iko, ba bebe ba ne, ba kurma ba ne, ba ya samu wani abin da ya hana shi magana ba na ciwo, to ya bayyana a bakinsa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sa'ilin nan wannan kalma ta cewa babu abin bautawa da gaskiya cikin sammai da ƙasai da abin da yake tsakanin sammai da ƙasai ɗin duka, illallahu, sai Allah shi kaɗai ne abin bautawa da gaskiya. Sadaka muna kira ga dukkan mai rabo a wannan duniya, ko Balarabe ko ba ajami, wato ko Balarabe ko Bahaushe ko Bature ko Bayahude ko Bamajuse ko namiji ko mace, to kiran Allah shine, ya bayin Allah, mu taho gaba ɗaya mu bauta wa Allah da addinin Allah wanda Allah ya ce inna dina inda Allahi al-Islam. Saboda muna kira a matsayinmu na masu wa'azi cikin wannan al'umma ta ƙarshe, Al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, jama'a, Allah ya ɗaga darajar mu, Allah ya girmama mu, Allah ya zaɓe mu mu musulmi, Allah ya fifita mu mu musulmi. Al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya saukar da wahayi zuwa ga cikamakin annabawa, shugaban manzanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce: kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Allah ya ɗaga darajar mu, ya ce kuntum, kun kasance ya al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ji Allah ya ce khaira ummatin, ku ne fiyayyar al'umma, al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. In an haɗo al'ummomi masu alheri, masu alheri, masu alheri, kamar al'ummomin Annabi Adamu ubanmu na farko, al'umma mai alheri, kamar al'ummomin manzon Allah na farko, al'ummar Annabi Nuhu, al'umma ce mai alheri, kamar al'ummomi na Annabi Ibrahimu Khalilullahi, al'umma ce mai alheri, kamar al'ummomi na Annabi Dawud alaihi salam, al'umma ce mai alheri, kamar al'ummomi na Annabi Musa alaihi salam, al'umma ce mai alheri, kamar al'ummomi na Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, al'umma ce mai alheri, kamar wannan al'umma ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda shi ne cikamakin annabawa. Babu wani sauran annabi bayan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya zo da saƙon Allah gaba ɗaya, bai rage komai ba. Wannan al'umma da ya taro al'umma masu alheri, al'umma masu alheri, waɗanda na ambata da wanda ban ambata ba, sai ya zaɓi al'umma da ta fi su alheri, sai ce al'ummar Annabi Muhammadu, kuntum khaira ummatin, kun kasance ku ne mafifita alheri cikin masu alheri, to ku ne na kan gaba.
Allahu akbar.
Allah muna yabanka.
Alhamdulillah.
Allah muna gode maka. Allah muna roƙonka ka raya mu muna musulmi masu imani. Allah muna roƙonka ka sa mu cika muna musulmi masu imani. Allah ka sanya mu a cikin kabura muna musulmi masu imani. Allah ka tashe mu ranar tashar kiyama muna musulmi masu imani. Allah ka nufa a ba mu shaidar shiga aljannar firdaus a hannayenmu na dama muna musulmi masu imani.
Alhamdulillah.
Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas. Ya al'ummar musulmi, kuntum khaira ummatin, kun kasance ku ne fiyayyar al'umma, ukhrijat lin-nas, wanda an fitar da wannan al'umma ta musulunci, lin-nas, dan amfanin mutane duka. Al'ummar musulmi, Allah ya nuna za mu amfani musulmi ‘yan uwanmu. Al'ummar musulmi, za mu amfani musulmi ‘yan uwanmu. Al'ummar musulmi, za mu amfani musulmi ‘yan uwanmu, domin mu musulmi ɗin mutane ne. Al'ummar musulmi, za mu amfani al'ummar Yahudawa
Haka ne.
domin su ma mutane ne.
Haka ne.
Al'ummar musulmi, za mu yi wa Kiristoci amfani
Haka ne.
domin su ma mutane ne. Al'ummar musulmi, za mu yi wa maguzawa amfani domin su ma mutane ne. Al'ummar musulmi, za mu yi wa maza amfani don maza ma mutane ne. Al'ummar musulmi, za mu yi wa ‘ya'ya mata na bani Adama amfani don mata ma mutane ne.
Al'ummar musulmi, za mu yi wa sarakunan musulmi amfani don su ma mutane ne. Al'umma, za mu yi wa talakawan musulmi amfani don su ma mutane ne. Al'ummar musulmi, za mu yi wa kowane mutum amfani, matuƙar mutum ne. Kai, har dabbobi za mu musu amfani.
Allahu akbar.
Har itatuwa za mu musu amfani. Har ruwa za mu yi mara amfani. Har ƙasa za mu mata amfani. Ya Muhammad Sani ɗan Alhaji Yahaya Jingir, ya kake faɗan wannan magana ta karan kanka? Ce a'a, Allah ne ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi, ku ne fiyayyar al'umma wanda aka fitar da ita linnasi, don amfanin mutane duka. A cikin wanda na kira ɗin nan, waye ba mutum ba?
Babu.
To Ubangijinmu Allah ya ce za mu yi wa kowa amfani. Yaya za mu yi mu amfane su? Allah ya bayyana ta hanyar wa'azi.
Tabbas.
Jama'a, al'ummar musulmi na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, sananniyar ƙungiyar musulunci ta wa'azi wacce Allah ya nufa Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da kafawa, Allah ji kan malam, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta. Sun yi mun mubaya'a a majalisar malamai masu wa'azi na wannan ƙungiya. In mun tashi wa'azi, da ni da na tare da ni, to mu kira mutane mu yi musu wa'azi, mu yi umarni bil ma'ruf da abin da aka sani a cikin Alkur'ani, mu yi wa'azi mu kafa hujja da abin da aka sani a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al ma'ruf ne in mun zo wa'azi, ya jama'ar mu masu wa'azi, mu yi wa'azi mai hujja da Alkur'ani da hadisi da fasara ta yankan shakku na Alkur'ani wanda annabi ne ya yi ta a hadisansa, ya faɗi wani da bakinsa mai tsarki, ya aikata wannan ilimin da gaban jikinsa masu albarka. Zaɓaɓɓun bayi sahabbai, mazansu da mata, yara da manya, sarakuna da talakawansu. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dube su da abin da suka aikata yana raye, in ya ga yayi daidai da shari'ar Allah sai ya tabbatar musu, in ya ga bai daidai ba sai ya gyara musu. Saboda haka ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni da abin da aka sani cikin shari'ar Allah, wa tanhauna 'anil munkari. In kun ga abin da shari'ar Allah ba ta so, kuna ce a bar sata, a bar shirka, a bar ƙarya, a bar yaudara, a bar zalunci, a bar cutar marasa ƙarfi, a bar rashin ɗa'a ga jagorori na gari. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. Jama'a, da ruwan ciki ake jan na rijiya. Tun mai wa'azi, to da bakinmu na masu wa'azin, da zuciyarmu ta masu wa'azin, da aikinmu na masu wa'azi, ya zama mun shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa tu'minuna billah, ku zama kuna imani da Allah. Yahudawa ba musulmi ba ne, Kiristoci ba musulmi ba ne, Maguzawa ba musulmi ba ne. Dukanmu da mu musulman da muka yi imani da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da waɗanda ba su yi imanin ba, wanda suka kafircewa wannan kalmar, Allah ya ce duka mu kira su zuwa ga musulunci. Saboda haka sai da ruwan ciki ake jan na rijiya. Ya kuma su wa'azi, ga siffarku, Allah sa da mu cikinsu. Ya ce wa tu'minuna billahi, kuna imani da Allah.
Allah, mun yi imani da kai, mun yi imani da manzanninka duka. Mun san cikamakin annaba, shugaban manzanni shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya nuno Yahudawa, ya nuno Nasarawa, ya nuno Turawa, ya nuno duk wanda za a tambaye shi, kai wa kake bi? Ya ce shi Annabi Isa yake bi, ko Annabi Musa yake bi, ko Annabi Ibrahim yake bi. To masu da'awar suna bin Attaura, mutanen Annabi Musa. Masu da'awar suna bin Injila, mutanen Annabi Isa. Allah ya umarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce: "Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalima."
الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله، فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
Allahu akbar. Allah ya umarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin littafin Allah, zancen Allah, Alƙur'anul Karim, ya ce ya kira Yahudawa, ya kira Nasarawa, ma'ana ya kira Ahlul Kitabi gaba ɗaya. Ya ce da shi: "Ƙul ya Rasulullah na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ce ya ahlul kitab, ya ku Ahlul Kitabi, Nasarawa da Yahudawa." Ga kiran Allah ta bakin maza Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ne ya bashi umarni ya kira Yahudu, ya kira Nasara, ya kira yaransu. Ta'alau, ku taho, ila kalimatin, zuwa ga wata kalma ta tauhidi, ita ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kalmar wadda duk ya taho ya shigo cikinta, ba ruwanmu da tambayar yaransu, ba ruwanmu da tambayar launin fatarsa, ba ruwanmu da tambayar ƙasarsu, ba ruwanmu da tambayar ɗan arewa ne ko ɗan kudu, ba ruwanmu da tambayar ɗan gabar ne ko ɗan yamma. In ya shaida ya taho ila kalimatin lahi, zuwa ga kalmar Allah.
Sawa'in bainana.
To wannan kalmar Allah, sawa'in bainana wa bainakum, daidai wa daida muke tsakanin mu musulmi da ku Yahudawa. A yanzu in kun taho kun shaida la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kun yarda da musulunci, da mu da ku daidai wa daida. Ya ku Kiristoci, in kun taho kun shaida la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to a yanzu da kuka shigo din, sawa'in bainana wa bainakum, daidai ne tsakanin mu da ku. Ba ruwanmu da bambancin kabila, ba ruwanmu da bambancin samu ko rashi, ba ruwanmu da bambancin mulki ko mutum talaka ne. Sawa'in bainana wa bainakum, daidai ne tsakanin mu da ku idan kun musulunta.
Allah na'budu illa Allah.
Ga ka'idar.
Na'am.
Allah na'budu illallaha, cewa kar mu bauta wa kowa sai Allah.
Allah.
Allah shine mahalicin kowa, Allah shine mahalicin komai, da abin da muka samu mai yawa da kaɗan, billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ne yake ba mu. Wallahi tallahi Allah ɗaya ne.
Allah.
Na rantse da girman Allah, Allah ba biyu ba ne.
Wallahi Allah ba uku cikin ɗaya ba ne. Wallahi Allah ba wai komai Allah ba ne. ‘Yan wahadatul wujudu, ‘yan ɗariƙu, billahi lazi la ilaha illa huwa, Allah ɗaya ne.
Allah wala nushrika bihi shay'a.
Jama'a, Allah nawa ne cikin shi a zatinsa? Shi nawa ne Allah? Allahu wahidun fi zatihi, Allahu wahidun fi af'alihi, Allahu wahidun fi asma'ihi wa sifatihi. Saboda haka duk wanda ya da wannan, mu daidai ne. Ba bambancin launin fata, ba bambancin yare, ba bambancin gurin zama. Kalmar shahada ta daidaita mu, sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illallah. Ba za mu bauta wa kowa ba sai Allah shi kaɗai.
Allah.
Ba za mu ɗauko mahaifiyarmu ko mahaifinmu mu ce su ma alloli ne, a haɗa uwa da uba a haɗa su da Allah a yi shirka a bauta musu, ba za mu yi wannan ba. Wala nushrika bihi shay'a, ba za mu shirka da Allah da komai ba. Mahaifanmu ba alloli ba ne, yayinmu ba alloli ba ne. Don me? Don Allah ɗaya ne. Sane da aljanu da mala'iku da annabawa da manzanni da kowa da komai, Allah ne shi ɗaya. Allah na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a.
Wala yattakhidha ba'duna.
Ya talikai gaba ɗaya, ya mu al'ummar musulmi, ya ku Yahudawa, ya ku Nasarawa, ya ku yaran su, wala nushrika bihi shay'a wala yattakhidh ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Duk gaba ɗayan mu kar wani ya kama wani ya ce ga wani Allah na biyu. Shashin mu kar ya riƙe shashi ya ce ɗaya shashin Allah ne. A'a, Allah ɗaya ne. Duk wanda ba Allah ba taliki ne, halitta Allah ne. Kama tun daga annaba, mala'iku, manzanni, masu imani, kowa da komai bayan Allah ne. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Jama'a, an yi kiran nan ko ba yi ba?
An yi kira.
Kun ji ko ba ku ji ba?
In tawallaw.
To, ku Yahudu, ku Nasara da sauran masu bautar wani Allah ba Allah ba, Tabbas mun kira ku zuwa musulunci.
Fa in tawallaw. Haka.
Kar wani ya riƙi wani ya ce shi nasa abin bautar kenan cikin talikai. Babu. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillahi.
Ba'duna.
Kar shashin mu ya riƙi shashi ya ce iyayen giji ne su ma a gunsu, min dunillahi, koma bayan Allah. Kai jama'a, an kira mutane.
Allah, an kira.
Dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Wanda ya ga dama ya taho, wanda bai ga dama ba ya kama gabansa.
Fa in tawallaw.
Saboda haka wanda suka juya ba su yarda da wannan kira ba, ko Yahudu ko Nasara ko wanda ya ce shi musulmi ne ashe munafunci ne, to fa in tawallau, in kuka juya baya, to kafin ku tafi ku saurara ku ji matsayar mu. Fa in tawallau, kun juya baya kun bar mu.
Faqulu ashhadu.
Allah ya ce wa musulmi ku ce da wanda suka juya bayan da ma kowaye, ishhadu, ku shaida, bi anna muslimun, cewa tabbas mu musulmi ne.
Bi an Allah. Allahu
Ayan nan ta ce a shaida mu Larabawa ne? Ta ce mu shaida mu waye? Mu musulmi ne. Ta ce mu shaida mu Hausawa ne?
La.
Ta ce mu shaida mu suwaye? Mu musulmi ne. Ta ce mu shaida mu Fulani ne? Ta ce mu shaida suwaye mu?
Musulmi.
Shahadu bi anna muslimun.
Allah ya kara ma lafiya.
Jama'a, mu musulmi ne. Inna dina inda Allahi al-Islam. To ga kira bayan kira.
Duk wanda ya yarda addinin Allah shi ne addinin musulunci, ya yarda shi musulmi ne. Zaɓe ya zo a ƙasa Najeriya, akwai mu musulmi, akwai wanda ba musulmi ba.
Haka ne.
To ya ku musulmi, ya zama cewar da muka yi mu musulmi ne, haka yake a ranmu, haka yake a bakinmu, haka yake a aikinmu. Ku taho mu yi Muslim Muslim. Shugaban ƙasa musulmi, mataimakin shugaban ƙasa musulmi. Kun yadda? Mun yadda. Wayanda suka juya baya, Yahudu da Nasara da yaransu, ku dawo zuwa ga musulunci. Ba mu gaji ba muna kiran ku.
Allahu akbar.
Ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah. Masu taurin kai, idan kun ki, fa in tawallau
Faqulu shahadu.
Fashhadu wa qulu ashhadu bi anna muslimun.
Faqulu ashhadu.
Ku shaida mu musulmi ne. Ya jama'a, Allah ka yawaita masu rabo. Allah ka sa da mu cikin su. Allah ka raya mu muna musulmi masu imani. Allah ka karɓi rayuwar mu muna musulmi masu imani. Allah ka kwantar da mu cikin kaburan mu muna musulmi masu imani, kaburan mu ya zama dausayi daga dausayin aljanna. Ran tashi alƙiyama Allah ka tashe mu muna musulmi masu imani. Allah ka shigar da mu aljanna firdaus muna musulmi masu imani. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم.
ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Jama'a, mu kan mu san da muna raye, da san da muka ga alamar mutuwa ta taho, da san da muke cikin hayyacinmu babu alamar ta, to da 'ya'yanmu maza da 'ya'yanmu mata, mu kira su mu ce ku riƙe musulunci.
Allahu akbar.
Kar ka riƙa ce sai kai ɗan malam. Ɗan malam ake magana ne ko musulmi? Kar ka ce sai kai ɗan annabi. Annabi ake kira ko sai da musulunci?
Da musulunci.
Kar ka ce sai kai ɗan sarki wani, royal family. Wannan ake taɗi ko musulunci?
Musulunci, malam. Wa wasa biha Ibrahim.
Saboda haka Annabi Ibrahimu Khalilullahi ya tara nasa ya nasa ‘ya'yansa, ya yi musu wasiya, umarni mai ƙarfi.
Wa Yaqub.
Wa Yaqubu, annabi Yaqubu ya tara ‘ya'yansa da na tare da shi, ya yi musu wasiya, umarni mai ƙarfi.
Inna Allah astafa lakum ad-din.
Ya ce, ya ku na tare da ni, inna Allah, tabbas Allah, istafa lakum dina, ya zaba muku addini. Jama'a, mu shirya mu je addinin da Allah ya zaba mana.
Fala tamutunna.
Ya ce ku ta musulunci ba gudu ba ja da baya. Fala tamutunna, kar ku kuskura ku mutu, illa wa antum muslimun.
Allahu akbar.
Face sai kuna musulmi. Allah ka sa mu cika mana musulmi masu imani. Kai wa'azi ya kai wa'azi, kai inda rabo za a amsa.
Insha Allah, malam. Ka amsa ma.
Jama'a, akwai wanda ya isa ya ba wato Asibanjo Ahmad Tinubu mulki in ba Allah ba? Asiwaju wai ko jama'a, Asiwaju baya neman mulki?
Yana nema.
Waye isa ya bashi?
Sai Allah.
Allah ne. Ba Alhaji Sani ba ne.
Allahu akbar.
Ba Buhari ba ne. Ba Yarabawa ba ne.
Allahu akbar.
Ba Hausawa ba ne.
Allahu Allahu akbar.
Ba Fulani ba ne. Ba wanda ya isa ya bashi mulkin Najeriya sai Allah shi ɗaya.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Jama'a, na kira mu mu zaɓi Muslim Muslim a zaɓen gobe a Najeriya, ko ban kira ba?
Ka kira ma. Ka kira.
Kun buɗe min ido, na ji tsoro, na ƙi faɗa. To ba ku daɗa fahimta ta.
Allahu akbar.
Wallahi tallahi, saboda Allah na ce mu zaɓi Muslim Muslim don musulunci shine addinin Allah, ni ba dan Tinubu na ce ba.
Allahu akbar.
Wallahi tallahi, billahi lazi la ilaha illa huwa, saboda Allah ya ce addininsa addinin musulunci, ya ce kar mu kuskura mu mutu face muna musulmi.
Haka ne.
Abinda ya sa na ce jama'a ku zo mu zaɓi Muslim Muslim, wallahi ba na ce mu yi Muslim Muslim dan ni Bayarabe ba, ba na ce mu zaɓi Muslim Muslim dan Hausawa musulmi su yi nasu, Yarabawa su yi nasu, Yahudawa su yi nasu, maza su yi nasu, mata su yi nasu ba. A'a, duk musulmi mu zaɓi Muslim Muslim.
Allahu akbar.
Amma dan Allah, ba dan Alhaji Muhammadu, wato shugaban sarakunan Najeriya ba, mu yi dan Allah. Da haka tun da dan Allah za a yi, waye ubangijin Alhaji Sani? Allah Tabaraka wa Ta'ala. To mu yi dan ubangijin Alhaji Sani da sauran halitta, ba dan Alhaji Sani da manya-manyanmu annabawa manzanni. In mun tashi mu yi dan Allah. Ka zaɓi musuluncin nan da mu musulmi muka yadda kai ne sarkinmu na musulmi, ba da Alhaji Sani ba, ba dan wani ba. Ka zaɓa dan Allah da ya baka sarautar sarkin musulmi. Amin. Ka san ne ina da asiri da shi, ya ansa.
Alhamdulillah.
Tabbas ina da labari ya ansa, amma ka san tsakanin ni da shi akwai wanda ya kalmar ya jama'ar musulmi banda tsoro.
Amin.
To ire-ire na za su iya faɗa a taro.
Haka ne.
Shi ma insha Allah zai faɗa a taro. In ma bai faɗa a taron ba, shi ma ya yarda ina da labari.
Allah.
Mutumin kirki ne. Ga kyakkyawan zaton da nake wa mataimakin shugaban ƙasa zamanin wato tsare da Obasanjo, Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, yin da na san shi, yadda na yarda da shi, wallahi a ganina ya fi son Allah, ya fi son musulunci fiye da makami na mulki.
Allah.
Saboda haka ni kyakkyawan zaton da nake wa Atiku, ya yarda ya zaɓi musulunci a madadin mulki, ya yarda ya zaɓi musulunci a madadin dukiyarsa, ya yarda ya zaɓi musulunci a madadin 'ya'yansa da matansa, ya yarda ya zaɓi musulunci a madadin Hausawa, ya yarda ya zaɓi musulunci a madadin Inyamurai, ya yarda ya zaɓi musulunci a madadin Yarabawa. Wannan shine kyakkyawan da nake wa wato Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar. Allah ya kyautata zato na ya tabbatar da shi. Kun ga Alhaji Rabi'u Musa Kwankwaso, ni fasarar da nama, wallahi tallahi ya gwammace musulunci da mulkinsa, ya gwammace musulunci da kuɗinsa, ya gwammace musulunci da 'ya'yansa, ya gwammace musulunci da matansa. Wannan shine kyakkyawan zaton da na yi wa Dr. Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso. Allah ka tabbatar da wannan zato nawa. Mutanen kirki ne, ba na gaya muku abin da bana nan ba sani ba, na sani.
Kuma ina musu kyakkyawan zato, mutanen Allah ne, da ikon Allah ba za su ɓata ba.
Insha Allah.
Ina musu addu'a. Jama'a, gwamnan Kano mai ci yanzu, Alhaji
Umar Ganduje.
Umar
Ganduje.
Ganduje. In ma na manta dai, kun san dai Ganduje. Wallahi a iya tunanina, Ganduje musulmi ne na kirki. Kafin ya san zai yi gwamnan Kano, ya kafa ƙungiyar ciyar da addinin Musulunci, ya ware mata kuɗi, yana gina makarantu da masallatai sama da shekara 20 baya. Ganduje, ku je ku tambaye shi, kuma shi ya gaya min ne da shi ran da ya zo zai gaya min magana ma, mun tafi da Sheikh Yusuf Zambo da Sheikh Sa'id Hassan Jingi da Malam Nasir Abdulmuhyi da sauran abokan tafiyan. Sai ya ce Alhaji Sani da Alhaji Haya Jingi shi ɗaya zai shigo nan. Ku je ku tambayi Sheikh Yusuf Zambo, an yi haka. Ku tambayi Malam Nasir Abdulmuhyi, an yi haka. Ban san dalilinsa ba, sai na shiga ni ɗaya. To a ranar ya gaya min, ku je ku tambaye shi. Masoyin Musulunci ne shi ko maƙiyin Musulunci? To gwamnan Kano, Alhaji Abdullahi Umar Ganduje, ka zaɓi Muslim Muslim ba don siyasar APC ba, don kai musulmi ne.
Umar Ganduje.
In kai don kabilanci, a in kai don siyasa ba ka yarda da Islam ba, a ka yi don Allah, ka yi don Musulunci. Ina kyautata maka zato kai mutumin kirki ne. Ka zaɓi Muslim Muslim a zaɓen gobe.
Allah. Amin.
Kai, kun san idan ana jihadi, wata rana na shiga cikin dakarun ƙasa, na rataya makami gaba da baya, ina dukawa. Wata rana sai in hau jirgin sama dinga shawagi. To na dira a Maka. Ya khadim al-haramain sharifain, Malik Salman bin Abdul Aziz, a kujerar Musulunci kake.
Allah, tabbas.
Mu talakawanka ne, mun yarda da kai. Kowa ya san Saudiya tana kan tauhidi,
Tabbas.
tana kan sunna. Kai ne jagora. Ina roƙonka don girman Allah, da kai da gwamnatinka da waliyul ahadi da majalisar ku duka. Dala kuma na addu'a a Ka'aba, a gidajenku, a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku roƙa mana Allah. Najeriya mun tsayar da shugaba musulmi, mataimaki musulmi. Ku roƙa mana Allah, Allah ya ba mu nasara.
Allah.
Ka jama'a, maganar aƙida, maganar Musulunci, maganar imani, maganar yi dan Allah, duk faɗinsa na tattaɓo wani abu a ciki. Haka ne? To, balin tattaɓo wani abu kuma wajen zaman tare.
Amin.
A Musulunci an yadda mu yi wa wanda ba musulmi ba kyauta.
Haka ne.
Halal.
Tabbas.
Idan mun yi kuma, Allah zai ba mu lada, musamman idan mun yi don mu kwaɗaitar da shi kyan halin musulmi.
Tabbas.
A addinin Musulunci an nuna mana ko kafirin da ba musulmi ba, idan ya ji yunwa, muna da abinci mu bashi.
Haka ne.
Saboda Allah. Haka ne, inda gyara a gyara fa.
Wallahi daidai ne, malam.
Har Annabi ya kawo mana misali, wata mata mara hali, karuwa, tun a zamanin Banu Isra'ila, da Allah ya sa tausayi a ranta, ta ga kare ya ji kishirwa, Ta ɗebo ruwa a rijiya, tunda ba zai iya shiga rijiya ya fito ba. Ita mutum ce, ta shiga ta ɗebo ta ba ruwa ya sha. Sai Allah, duk da karuwancin ta, ce ya gafarta mata.
Allahu akbar.
Daga bakin da baya ƙarya na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. To karuwa, duk da mugun halin karuwa, ta tausaya wa kare, Allah ya mata rahama. To me za ku ce ga wanda ya tausaya wa mutum?
Allahu akbar. Babu aure.
Min babi aula. Shi yasa nake kira ga gwanina General Muhammad Buhari, mai ɗaki shi ya san gurin da yake yin yoyo. Duk cikinmu nan masu sauraron mu kusa ko nesa, a ganina Buhari ya fi mu sanin rigimar Najeriya.
Haka ne.
A ganina Buhari da DSS da 'yan sanda da waye sun fi mu sanin barayin Najeriya, a ganina.
Haka ne.
A ganina General Muhammadu Buhari yana son Najeriya, baya cikin masu son Najeriya ta fashe, a ganina. Ya taba gaya min, ya ce ya yi yaƙi sai dai na wata 30 don Najeriya ta zauna ƙasa ɗaya. Na taɓa jin lokacin da General Gowon ya hau gwamnatin Najeriya yana soja, ya yi wani abin da suke ce slogan, ya ce, "To keep Nigeria one is a task that must be done." Gowon ya faɗa, ku je ku tambaye shi. Jama'a, mu musulmi mafiya yawanmu 'yan Najeriya muna son Najeriya ta zauna ƙasa ɗaya.
Haka ne.
Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne malam. Tabbas.
To wallahi a cikin kiristoci akwai wanda yake son Najeriya ta zauna ƙasa ɗaya.
Haka ne. Akwai su.
In baka san kowa ba, akwai Gowon. Ku je ku tambaye shi, in baya so kuma shi ya gaya muku, in ce to ni rashin sani ne yasa na faɗa. A tunanina, cikin 'yan Najeriya da ba musulmi ba, wanda inda ta tasu ce, a tsammani na suna son Najeriya ta zauna ƙasa ɗaya, a tunanina akwai General Olusegun Obasanjo. Zato na kenan. In baya son haka, ku tambaye shi. In ya ce a ni ne ban gane ba, ya gaskiya to ban san gaibu ba. Jama'a, General Badamasi Babangida yana cikin zurinmu na musulmi masu son Najeriya ta zauna ƙasa ɗaya. General Abdulsalam Abubakar yana cikin zurin musulmi masu son Najeriya ta zauna ƙasa ɗaya. Kuma sun saurari Alƙur'ani, sun saurari hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sun gano ma'anar ayar da Allah ya umarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce khudhul afwa.
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
Allah ya ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, khudhul afwa, ka riƙe yafiya, ko ana so ko ba a so, kar ka fasa wa'azi. Wa amur bil urfi, ka ci gaba da umarni da abin da aka sani cikin shari'ar Allah, kana wa'azi.
Allah.
Za a zage ka, kar ka damu. Za a cuce ka, kar ka damu. Za a maka ƙarya, kar ka damu. Za a maka ƙage, kar ka damu. Allah ya nuna duk mai faɗa da wa'azi jahili ne. Duk wanda aka faɗa abin da aka sani a shari'a ya ce yaƙi, jahili ne. To yaya za ka yi? Sai ce wa a'rid anil jahili, kai biris da jahilai, sai ta zage zage su, ba ruwanka.
Allah.
Jama'a, na yi kira zuwa ga Muslim Muslim ticket a zaɓen gobe a Najeriya. Mu zaɓi musulmi wanda aka ittifaki ya yarda da Muslim Muslim a siyasa. Su ne siyasar APC Sun ba da tutar ga Ahmad Bola Tinubu. Yarabawa sukan ce Asiwaju. Na ce me kenan? Aka ce ja gaba.
Akramakumullah.
Ya jama'a, in an dawo wajen a saka alheri da alheri, wallahi akwai wanda ya yi aikin da ya zubar da jini a Najeriya, ya cuci Najeriya, an ƙona ƙasa a Najeriya, an cuci mutane, ya yi ƙabilanci, ya kashe wanda bai ji ba bai gani ba. Shine Ojukwu, jagoran 'yan tawaye. An yi ko ba yi ba?
An yi, malam. Tabbas.
'Yan Najeriya muna zaman zaman mu Inyamurai ƙarƙashin Ojukwu, Nzeogwu, Ironsi, waye waye waye, Inyamuri kan Inyamuri. Sai da aka ɗauki makami muka yi wata 30 ana zubar da jini sanadin Ojukwu da ya yi tawaye.
La hawla wala
In ba yi ba ci ba yi. An yi abin da Ojukwu ya yi, akwai ƙazanta, akwai ɓata rai, bai kyauta ba. Aka fatattake shi, ya fita wajen Abrikos. Da ƙura ta lafa, sai shugaban ƙasa musulmi ɗan arewa, Bahaushe, Shagari, ya ce malamai a karantar da shi yaya dai. Sai aka ce ai akwai khudhil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Shagari ya yafe wa Ojukwu ko bai yafe ba?
Ya yafe mishi.
Me addinin Shagari?
Musulunci.
Me addinin Ojukwu?
Kirista.
Wa ya balle daga Najeriya? Me addininsa? To duk mai son Najeriya ta zauna lafiya cikin Inyamurai, ku taho ku zaɓi Muslim Muslim ticket, don musulmi ne ya yafe wa Ojukwu bayan takwabin kisa ya hau kansa.
هل جزاء الإحسان إلا الإحسان.
Jama'a, wannan magana da nake faɗa, akwai Inyamurin da bai sani ba, akwai Bahaushen da bai sani ba, akwai Bafillacen da bai sani ba.
Duk sun sani, malam.
Mun zuba musu adashi, to ku biya mu, ku zaɓi Muslim Muslim. Ya ku Inyamurai, ku biya bashi. Musulmi ne ya yafe wa Ojukwu. Ɗan Niger Delta, an raba dukiyar Najeriya ana ba 'yan uwanku, yaranku ɗaya, addininku ɗaya, halinku ɗaya. Suka dinga raba kuɗin suna cinyewa, suna dawowa Abuja, suna zuwa Ingila, Faransa, suna kwantawa a hotel. Sai wanda Allah ya ba da tutar jagoranci a hannun musulmi, Alhaji Umar Musa Yar'Adua, musulmi Bahaushe daga arewacin Najeriya. Ko kuna kudancin Najeriya, ko ba musulmi ba ne, ko Kiristoci ne wa'yansunsu, ya ware ya ce a yi wa mutanen Niger Delta ministry na gina ƙasarsu.
Haka ne, an yi.
An musu?
An musu, malam.
Zamanin mulkin wa? To 'yan Niger Delta, musulmi sun ba ku, ku biya mazubin adashi, ku zaɓi Muslim Muslim ticket. An ba ba ku ce ba yi ba.
An yi, malam.
To shi ba la Hazan ina yi ina tuna shi. To dan kar ya zo ya ce lokaci ya yi, mu dawo gida. Wa anzir
وأنذر عشيرتك الأقربين.
Baya musulunci, baya son musulunci.
Alhamdulillah.
To ni dan China musulmi ya fi shi a gona.
Kowa haka, malam.
Harkar nan da musulmi da kabilanci a ciki ne?
Babu kabilanci.
To a nan cikin Jos, kun san tun kafin a yi zaman Council of Ulama na gaya muku wanda nake so a zaɓa.
Na ce Muslim Muslim ticket, kowa ya zo ya zaɓa. Lalong, ka zaɓi Muslim Muslim ticket a zuci da baki da aiki. Kan na Kiristoci sun ce kar a zaɓe ka lokacin zaɓenka. In haka ne, kai ma ka sani. In ba haka ba ne, kai ma ka sani. Mu kuma Musulmi, Ahalin Sunna, yan Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, da Musulmi yan ɗariƙa da shi a duka wanda suka yarda da kiran da ne a wancan lokaci, na ce mu zaɓi masoyin Musulmi General Muhammadu Buhari, Barista Simon Lalong Kirista. Na ce bayan to ina wani hatsin, na ce mu jefa masa ƙuri'a. Na gaya muku?
Ka faɗa, malam.
Ba mu san shi Kiristan ba ne?
Mun sani.
Da muka rega, muka rega, muka ga ina musulman ne yake, aka ce ai duk sun tattare gurin, sun tattare. Na ce ina dama dama? Sai aka ce "Ah, ga Barista Simon Lalong ya ce wallahi shi in Allah ya bashi bai yarda da halin jamba, shi baya son faɗa, baya son zubar da jini, baya son kabilanci." Na ce to mun samu, mu zaɓe shi, mu bashi amana. An yi haka ko ba yi ba? Mun zaɓe shi ko ba mu zaɓe shi ba?
Mun zaɓe shi.
To Lalong, mun zuba maka adashi, ga ranar biya. Ka zaɓi Muslim Muslim ticket. Ko bai kamata ya rama alheri da alheri ba?
Ya kamata.
Ina Birom Birom? Akwai wanda ya sakataren gwamnatin da muka zaɓa, ba Birom ne suka zaɓi gwamnatin ba, sai dai Musulmin ciki. Sai aka ɗauko Rufus Bature, Bafulatani. Menene shi? Mun sani ko ba mu sani ba? Sai na kira Ismaila Muhammad, na ce ga yara na da na haifa a cikina, ku yi yawo da shi a Bassa Local Government, a Jos ta Kudu, a Jos ta Gabar, a Barikin Ladi, a Riyom, ku kewaya da sun kun yi, ku yi addu'a, in kun dawo shi kenan, in kwanan ku ya ƙare, mun yi aikin Allah.
Allahu Akbar.
Ku taya Ismaila Muhammad, ku yayata shi, na yarda da shi musulmi ne, mu zaɓe shi a senata. Na taɓa yi. Sai Barista Simon Lalong ya ce da Allah yana so gana da na ce bismillah, ya mun saba. Ya ce ka taimaka mana, ka bar naka ɗin, ga sakatarensa. Ya ce mu zaɓi Rufus Bature. Sai na kira ku taro, na ce na ɗauko alkawari, ba zan saba alkawari ba. Na ce kai Ismaila Muhammad sauka, inda musulmi ne na san za ka yi da'a. Na ce duka mu zaɓi Rufus Bature. Musulmi ne? Bahaushe ne? To Kiristoci Birom, ku biya bashi. Rufus Bature, ka gaya wa 'yan uwanka Birom, ku zaɓi Muslim Muslim ticket, ku biya mu adashi. Mun zuba musu ko ba mu zuba musu ba? To ne na san ku da da'a. Da na tashi na dinga cewa ina Babs a masallaci.
Haka.
Kun san dai na san Babs, tare da shi muke sallah, ko a gida ko a Abuja ko ina. An tambaye shi kai ɗan me, yana ce ɗan Izala. Ko ba faɗa? A zaton ka ɗan Izala na da ɗa'a ko babu? A cikin taro na ce Babs, ya ce na. To kujerar da kake nema ta menene?
Ɗan majalisa.
Neman wakilcin ɗan majalisar dokokin Najeriya. Na ce ka bari, ka baiwa
Gwani Muhammad, Muhammad Gwani.
Muhammadu Gwani, tashi tsaye.
Allahu Akbar.
Waye na masu ɗaukar hoto? Kun ga Muhammadu Gwani, kun gan shi? To wanda mun kira sunan sai zo mu yi layi. Wannan shine Muhammadu Gwani ko? To ku dakata jama'a, ku dakata. Muhammadu Gwani, dan girman Allah ka gaya wa duniya gaskiya. A ina muka zauna da kai muka yi da wajewa za ka biya ni na ce a zaɓe ka? Babu. To dan Allah na zaɓe ka.
Allahu Akbar.
Kun ji ɗaya? Dan kana bin addinin Allah, inna dina inda Allahil Islam, na zaɓe ka.
Allah. Hafizin Qur'ani.
Kuma dan kai hafizin Alƙur'ani ne na zaɓe ka, ba dan kuɗinka ba, ba dan kabilanci ba, ba dan soyayyar wane na son wane a cikin halitta ba, dan Allah na zaɓe ka, dan musulunci.
Allahu Akbar.
Goma ka zauna.
Ba da nasara.
Wa na ce ya bar masa? Ina gwani na Babs da na ce a zaɓe ka in ana so, in ba a so, shekara 16, ina yake? Ina yake?
Yana zuwa malam, ya ci. Allahu Akbar.
Dala ku bashi hanya ya zo. Ya zo ko bai zo ba? Ya zo ko bai zo ba? Kai ka gan shi?
Yana tahowa. Allah.
Zo na mai saiti. Kun gan shi? Da ne da shi wa ya fi wani tsawo?
Ya fi ka tsayi.
To ɗana ne duk da haka.
Allah.
A cikin taro a masallaci ɗakin Allah, gaba na gadi.
Gare ku. Allah.
Na ce, "Babs, mukamin da kake nema ka bar wa ɗan London."
Allah.
Mun yi haka da kai, me kace? To kuma ka zauna. Kun ji? Duk wanda ya je ya mar ƙarya, ya ce ya je yana warwarewa, za a tsaya da shi a gaban Allah. Ni zan da na ce ya bar wa ɗan London, ba na faɗa ban san shi ba ne, na san shi. Na Allah ne ni a guna. Mahaifinsa na Allah ne ni a guna. Mahaifiyarsa ta Allah ce ni a gona. Mai da'a ne ga Allah da manzon Allah da shugabanni ni a gona. Kun gani jama'a, na zo na cewa Suleiman Alhaji Haya Kwandai, wanda na tsaya a gaban ku na ce a zaɓe shi sau biyu, kuma kun yarda an zaɓe shi kuma ya ci. Wa na san mahaifinsa na Allah ne, na san shi na Allah ne a sani na. Ma Suleiman, zo mu tsaya. Ina Malam Shafi'u, zo ka tsaya. Kun gansu? Na zauna ina jagorantar majalisa Council of Ulama jiya. Masu aka kira su. Me kake so? Ya ce makamin sanata. Na ce Allah ya baka. Kai ma Shafi'u, me kake so? Ya ce makamin sanata. Na ce Allah ya baka. Jiya sai na ce to kun san sanatan nan ba dama mu ce ga namu biyu, gwamnati za ta yarda?
La.
To tun da na ɗaya ne, ba dole ɗayan za mu bayar ba. Sai na ce maka idan ba kai ka ci ba, muka ware muka ce zauna, me ka ce min?
Faɗi mai magana ka ‘yan siyasa kun iya magana, faɗi a fili.
Zan biyayya, malam.
Yawwa, ya ce zai biyayya. Haka ne? Ya ce ma Shafi'u, idan muka ce shi ya yi, kai ba kai muka zaɓa ba, yaya za ka yi? Me kace?
Na ce alhamdulillah, zan yi biyayya kuma zan goyi bayan shi.
Jama'a, wannan magana da suka faɗa akwai ɗa'a a ciki ko ba ɗa'a? To sai muka ce to ku tafi. To da wannan da wannan, wani saurayi ne, wani ya girme wa wani. To waye? Wani ya taɓa yin ɗan majalisa, wani bai taɓa yi ba. Da wanda ya fara iya siteri da wanda yanzu ake ce masa in ka je ga inda za ka riƙe, ga inda za ka riƙe, wanne ya kamata mu zaɓa? To a wayan nan a siyasa, a majalisa, wanne ya fi iya sitiri? Suleiman ne. Da muka zauna muka taura, sai muka ce gara mu ba Suleiman. Sai muka ce mun baka so biyu, amma yanzu ma za mu baka, amma ka riƙe mana wannan. In aka samu wani abu na a ce ne, to wannan za mu ba. Idan muka ba su suka tafi gabaki ɗaya, gaba muka yi ko baya? Mun yi haka da su, kun ji a bakin su? To ku zauna. Eh, akwai waye Isa?
Alhaji Salisu.
Alhaji Salisu.
AS.
Ɗan gidan Alhaji Ismaila mai bulok, wanda yake Alhaji Ismaila mai bulok yana hamshakin attajiri. Da muka ga za a yi mana dugu-dugu a Izala, muka ce a mu zo mu bar muku masallaci, mu yadda mu je mu idi a wani guri, za ku buɗe mana ido. Wace to araba, ga namu ga naku. Muka ce duk wanda yake tare da mu a je a share masallacin idi, duk dukiyarsa da kansa yake ɗiban juji yake zubarwa. Alhaji Isma'ila mai bulo, Allah ji kansa, Allah sa ya huta. An yi haka ko ba yi ba? To ɗan giwa giwa ne. Zo nan malam, wa yake?
Salisu.
Wan Salisu Muhammadu na uku ya fito neman kujera ta ne ta wakilan dokokin Najeriya. Kaga wanda ya fito ya fi mutum biyu.
Haka ne.
To na ukun gashi. Sai muka ce to me za ka gaya mana in muka zaɓi wani muka barka, me kace?
Na ce zai yi baya kuma zan goyi bayan shi insha Allah.
Kun ji jama'a? Waye ta waye a cikinsu?
Ko ɗaya babu.
To zauna.
Ko albarka.
Akwai wanda Allah ya sa ya fito wajen kyakkyawan hannu, da ana gadon siyasa a Jos, shi ma ya gaji siyasa. Dan wajen Malam Bala TBB, principal na makarantarmu ta Science Secondary School tun tana Ibn Umar bin Khattab, ya hanyar Zaria, hanyar Rukuba, bayan ni na yi. To yana da matarsa, a yafe ni zan faɗi sunanta, Atika, malaman makaranta ne. To ku duba daga wannan lokacin zuwa yanzu ya haifi ɗa. Zo nan a ganka. Kun ga sunan kawa fito takara ko baka fito ba? Tare da kyau, namiji a tsaya ka sanka, faɗuwar gaba asaran namiji, masharuwa magirmi. Allah kai mu ranar taka. Sai muka ce to da ya magana gashi matashi, kalmar ta liƙarin malami, Allah ya maka albarka. Da muka ce Me za ka ce inda ba kai aka zaɓa ba, me kace?
Zan yi biyayya kuma zan goya mishi baya.
To kun ji abin da ya faɗa? To koma ka zauna. Ina ɗan giwa giwa ce, ɗan gidan Sheikh Ibrahim Abana Adam Ibrahim mai shafi. Eh? Oh, nasu tukuna? Kai zo haka.
Ya Sheikh.
Kun gan shi? To ranar magana sana zuwa. Koma. Yawwa. To ya jama'a, wayannan mutane namu tun daga Babs ɗin har Suleiman Alhaji Haya Kwande har Alaran Magwani ɗan Maka da Madina. Kuna ji? Da Malam Shafi'u ɗin, da Malam Muhammadu Salisu, da Malam Abdulaziz. Wa ya tatsa mana barkono a ido?
Ko ɗaya babu, malam.
Sun mana abin da Allah yake so, manzo Allah yake so, mu ma muke so, ko ba su yi ba? Gaba ɗayan ku Allah ya muku albarka. Kowa Allah ya kawo nasa. Ku haɗa kai, ko da kuke majalisa, duk alherin da majalisa ta taso ta samu, to mu ga kanku a haɗe.
Gaskiya.
Karo ne ce nasa ne, nasu ne ko namu? To mun gabatar muku da 'yan uwanku, kar ku yi wasa. Ina so in ga Babs yana gaba, yana gaba, har sai mun je mun karya bambancin da ake nuna mana a jihar Enugu. Kaga jihar Enugu ana nuna mana bambanci, sai su ce Kirishan Kirishan a Enugu. Insha Allah sai mun baka tuta ka zama gwamna. Allah ya yarda. Ba zai iya yin gwamna a Enugu ba ne? Ko a China zai iya yi. Sannan ba ta hana zuwa.
Insha Allah.
Zalunci ba kyau, ƙabilanci ba kyau. Ku duba yan takarar Najeriya, duk wanda ya taɓa yunƙurin rushe Najeriya ya ɓalle, kan ku zaɓe shi. Duk wanda ya fito a goyon bayan a riƙa tara hanya ana kashe musulmi, kan ku zaɓe shi. Duk wanda muka ba bashi muka mai kirki, idan ya ƙi ba mu haɗin kai, ku rubuta. Ai gaba ta fi baya yawa.
Haka ne sosai kuwa.
To Allah ka zaunar da jihar Filato lafiya. Allah ka zaunar da Filato lafiya. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Jama'a, zan kira sashi daga cikin mutanen da muna tafiya ta'alau nuqatilu fi sabilillah. Allah ya ma filin ka ne fa. Yawa.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا.
Wa abna'ina.
فلما
Wa abna'ina ɗin nan ɗazu ma ya baka wuya. Ka daɗa bungun sosai.
Insha Allah.
Yawa.
فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين.
Ci gaba.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا.
قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم.
Kaga Allah yana ba da mulki ga wanda ya ƙarfafe shi bil ilmi wal jismi.
الجسم
Haka ne? Akwai wani wai sunansa Jan, kuna ji, a jihar Filato. Babu tashi. Juya. Da Babs da Jan, waye ya fi wani ƙarfi?
Babs.
Babs ni a ganina ya fi Jan ƙarfi. Babs ni a ganina ya fi Jan ilimi, don baya son a kashe kowa. Ni a gona kenan fa.
Kuma haka malam.
Amma Jan ya taɓa yin mulki a Filato lokacin ba Babs?
Akwai shi.
To duk da ya fi shi ƙarfi, ba sharaɗi ne ƙarfin jikin ya bashi mulkin ba.
Allahu Akbar.
Don mara ƙarfin ya taɓa yi, shine Jan a Filato, ko bai taɓa yi ba? Ya aka yi haka? Wallahu yuti mulkahu man yasha.
Allahu Akbar.
Allah na ba da mulkinsa ga wanda ya so ne. Komai ƙarfinka sai Allah ya baka, komai iliminka sai Allah ya baka. Ba ma ka zauna, na baka aiki yau. Jama'a, akwai wanda ya gwamna a jihar Kaduna, garin gwamna. Wallahi tallahi iya sani na, ba gwamna ɗaya ba, ba gwamna biyu ba, ba gwamna uku ba. An yi a jihar Kaduna, ko ba yi ba? Sanda Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi yana nan, da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da gwamnonin jihar Kaduna da aka yi duka, waye fi wani mulki? Ilimi. Wa ya fi wani ilimi? Ya taɓa zama ga wanda bai kai shi ilimi ba a jihar Kaduna, ko bai taɓa zama ba? Wallahu yuti mulkahu man yasha. Ta sa mara ilimi kamar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya yi gwamnan Kaduna. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi har ya bar duniya bai gwamnan Kaduna ma, saboda rashin ilimi. Sai Yusuf Sambo, koma makaranta o. Allah na ba da mulki man ya sha'u, wanda ya so. Billahi lazi, ba dan Allah yana ba da mulki man ya sha'u ba, wallahi tallahi da Buhari bai mulkin Najeriya ba. Dan manya-manyan ba sa so, rikakkun masu lafiyar wasu ba sa so. Yana fama da mashashara, ba lafiya, to Allah yana so. Da Allah yake so ya bashi, ya bashin ko bai bashi ba? Allah da ya halitta Buhari shi ya halitta Tinubu. Allah da ya dawowa da Buhari ƙarfi shi zai dawo da Tinubu ƙarfi. A ido akwai wani dogon ɗan Niger Delta, Jonathan, ya yi mulkin Najeriya, haka ne? To akwai wani mai kama da shi, ko daga wata ƙasa yake oho, aka tura shi Majalisar Ɗinkin Duniya, sai ya faɗi a taro. Ya zo daga wata ƙasa, ga tsawo, ga bodilan, ga faɗuwa a taro. An taɓa yi. Mutumin da ya faɗa taron Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kama da Jonathan. A to ko kuka faɗa, yawwa. To ina ƙarfin? Incapacitated. To shi ma Yar'adua ya taɓa faɗuwa? Bai yi rashin lafiya ba? Buhari ba ya taɓa faɗuwa? Bai yi rashin lafiya ba? Wa ba shi iko ya tsaya?
Buhari a Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ana cutar mutanen Bama, duniya a daina cutar mutanen Bama. A Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi jawabin ya gama, bai faɗi ba. Wa ya ƙarfafe shi?
Allah.
Ka jama'a, mu rabu da kowa mu kama Allah. Ka ba Muslim Muslim flag bearer mulkin Najeriya gobe. Roƙonka muke, ba mu da iko, kai ne mai iko ya Allah. Al'ummar musulmi, mu zaɓi Muslim Muslim insha Allah gobe. Mataimakinsa, wasu nan mataimakin?
Kashim Shettima.
Kashim Shettima. To ya gaya mun magana, na yarda da ita. Tun 1980 da wajen biyu aka fara ginin masallacin Juma'a Ƙofar Shehu Alamisila a Borno. Kikikir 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 kikikir, ga masu kuɗi, ga masallaci an kasa gamawa. Sai da Kashim ko?
Shatima.
Kashim Shettima ya hau gwamna, ya ce wallahi da kaina na ware biliyon da wajen rabi aka gina masallacin Borno. Na ce kai, na ce 'yan siyasa matsala, sai masu tsoron Allah ciki. Na ce sun ce kai dan Boko Haram ne, ni nake gaya marfa.
Akbar.
Ni da shi na ce an ce kai dan Boko Haram, shi yasa na kasa gane wa zan zaɓa. Ɗaya ga Inyamurai sun kewaye shi, Atiku, kai kuma an ce min akwai Boko Haram. Ya ce ah, to Boko Haram ne yake gina masallaci ko yake rusawa? Jama'a, zan muku tambaya, Boko Haram gina masallaci yake ko rushe masallaci? Wa ya shiga masallacin Kano ya kakkashe masallata? Boko Haram ne. Saboda haka Kashim Shettima musulmi ne, ahli sunna, mai gina masallaci ba mai rusa masallaci ba. Muna da mataimaki mai tsoron Allah.
Insha Allah.
Tsakanin Kasim wa Shatima da Umara, wane ne su?
Umar.
Baba Gana Umara Zulum. Waye babba da wani? Waye koya wa wani siyasa? To idan kaga almajirin mutum da kyau, ya fito daga mugun malami ne? To kai Zulum kana da kirki, amma mun gane malaminka mai kirki ne, shine Kashim. Daga nan ka samo kyan hali. Ko Zulum baya da kirki? A tambayi Bare Bari, yana da kirki? To a tambayi General Muhammadu Buhari, a tsakiyar duniya ya ce Zulum mai kyau ne. Ni na ji Zulum yana da kyau ko baya da kyau?
Yana da kyau.
To mataimakin shugaban ƙasa Muslim Muslim ticket, mun yi sa'a in Allah ya yarda.
Insha Allah.
Allah ka ba Ahmad Bola Tinubu mulkin Najeriya, Allah ka iyar masa. Allah ka baiwa Shatima Kashim mataimakin shugaban ƙasa a mulkin Najeriya, Allah ka iyar musu.
Kashim. Amin malam.
Kashim Ibrahim ko?
Shatima.
Shatima, Ahmad Bola Tinubu, billahi lazi mun ba ku amana. Kar ku kuskura ku kawo mana kabilancin Yarabanci.
Gaskiya ne.
Ba Islam ba ne kabilanci, ba Islam ba ne. Kar ku kawo mana kabilancin Bare Bari. Kabilanci ba Islam ba ne. Mun zaɓe ku don musulunci. Ku riƙe musulman Najeriya da amana, ku riƙe kiristocin Najeriya da amana, ku riƙe masu bautar gargajiyarsu da amana. In Allah da kun yi haka, kyan halin ku ma zai sa mutane su musulunta ko da ba Allah ya taimake ku.
Insha Allah. Amin malam.
Jama'a, banda tashin hankali. Kun san mugun mutum daga cikin sana'arsa akwai tashin hankali. Ina misali, ɗan sane. Ɗan sane ya shiga kasuwa, baya zuwa da dawa, baya zuwa da masara, baya zuwa da taki, amma yana zuwa da reza. Kai ɗan sane, me za ka yi? Ya ce zai yanke aljihun wanda ya nema. Kai ɗan sane, kada Allah ya baka sa'a. To ɗan sane idan ya je ya ga mutane nesa nesa, to ya ce kasuwar ba ta yi muɗa, ba ta cika ba.
Me kake so? Yana so a sai a ce to ga wani ɗan sane, ga wani ɗan sane, sai a ce to a raba aiki, ka je ka tsokano rigima. Idan ya je samu wani ya suka ga aljihunsa da tudu, sai ya ce ka ci ubanka. Eh, me na maka? Da me kake zuba min ido? Shi kuma wansa yana gani, yaya kake zagin yaro? An zage shi, kai ma ubanka. A'a, to da an fara tututut, to hannunka car, sai su cire kuɗi su cat, su ba wannan ya gudu, su ba wannan ya gudu. To yanzu wanda yake ganin ba ya da jama'a zai riƙa ce to za su ci zaɓe, a jiya ta da faɗa, kar mu yadda.
Insha Allah.
Dan Allah al'ummar musulmi ban da faɗa.
Insha Allah.
Dan Allah kiristoci masu son Najeriya da zaman lafiya ban da faɗa. Dan Allah inyamurai masu son Najeriya zaman lafiya ban da faɗa.
Insha Allah.
Dan Allah security, mun haɗa ku da Allah. A wannan karan an kukuru wa'yansu ba ƙannanku, an ce ku da ku aka yadda. Da Allah ku riƙe amana Allah. Allah ya taimaki security su aiki mai kyau. Shugaban zaɓe, dan Allah kar wani ya haɗa baki da kai a cuci mu 'yan Najeriya da muka yi zaɓe. Amma in ka tashi ka yi dan Allah. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Allah ka saka wa Malam Talha da alheri. Da mai kira Muslim Muslim, Malam Talha ya tanka. Ku ce min ɗaya.
Sani.
A gaya min wani mutum na Sokoto wanda ya taya ni yaƙi da corona.
Murtala Na'am.
Bello ya ko. Allah saka man da alheri. Muhammadu Sani Bichi, shugaban malamai na Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na Kano, ya tanka. Allah saka man da alheri.
Malam Muhammad Azafari.
Malam Muhammad Zamfara, da Larabci Azamfari, ya tanka ba ya tanka ba? Allah saka man da alheri. Malam Habibu Yahaya Ƙaura, da ɗan ɗan izala ya san shi.
Habibu ya
Ya zo yana wa'azi, in zai bayanin tururuwa sai ce da turuwa da turuwa da turuwa, ban to ba san face akwai basirar wa'azi. Malam Habibu Yahaya Ƙaura, ruwa ko ma kwari, ya ce dama daga can nake. Allah maka albarka, Allah saka maka da alheri, Allah ya sa wanda zai dira tsalle can haka Allah ya dawo da su. Akwai Malam Kabiru Sokoto, an kiran musulunci ya tanka, Allah ya mar albarka. Akwai Malam Abdullahi Gadon Ƙaya, an yi kiran musulunci ya tanka, Allah ya mar albarka.
Malam Ibrahim Idris Jos.
Malam Ibrahim Idris Do ni ban ba san shi bane.
Dan gidan mai kasa.
Dan gidan Malam Idris mai kaset, to ruwa ko ma kwari, ya ce dama daga can nake. Allah ya mar albarka.
Abubakar Tirayon.
Malam Abubakar Tuwayon, masu rubutu da ajamu ɗin nan da Allah ya dawo mana da rubutun ajami duk duniyar Hausawa mu karanta a fahimta. Allah ya saka mana da alheri.
Malam Albanin Gombe.
Malam Albanin Gombe ya tanka, ya ce a zaɓi musulunci, Allah ya mar albarka.
Malam Tukur Sani Jangebe.
Malam Tukur Sani Jangebe, ba ku san shi ba, shi gwamnan Zamfara ya yarda da shi, ya zo taron Fortune University ya ce ka ba da nawa dan Allah. Sani Tukur Jangebe ya tanka, Allah ya maka albarka. Honorable Commissioner Doctor
Dr. Tukur Almanar.
Dr. Tukur Almanar.
Ɗalibin ka ba.
Ɗalibina da muka koyar da su tun daga alif ba ta sa, wanda ya zauna a gidan malaminmu Sheikh Ismaila Idris, wanda yake karantarwa a Kaduna, Bafullaci mai zube haka ne, ya tanka, ya goyi bayan musulunci, Allah ya mar albarka.
Malam Bin Usman.
Wato Malam Bin Usman, sakataren Izala namu a Fatakwal tun yana yaro, wanda yake in yana turanci ya dinga kwaikwayo sai ka zaci bature ne na Ingila.
Amma America yake zuwa ya yi tafsirin azumi. To ya tanka, ya ce a zaɓi musulunci.
Shauran.
Allah ka yi wa Ibn Usman albarka, Allah ka ciyar da shi gaba fagen alheri. Ibn Usman, ka rushe interfaith, ƙarya ce.
Allahu akbar.
Ka rushe menene?
Islam.
Kirislam. Kai ko bakin ma bai ji daɗi. Kirislam ƙarya ne. Kai malami ne, kaka yadda. Ta jama'a, akwai wata aya mai ban tsoro wallahi. In aka shaya daga, aka sai ga sahun musulmi, kafirai suka ce su ma ga nasu can. To kai dan tsalle-tsalle, Allah bai goyi bayan tsalle-tsalle ba, ya kira su a matsayin marasa albarka, muzabzabina.
مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
Allah ka kare mu. Allah ya nuna ba wanda ya saiwa Allah wayo. Ya nuna an yi sahun tafiya akan addinin Allah, musulmi za mu bi, wanda ba musulmi ba suka kafirta za su yi. Sai Allah ya ce to akwai wa'yansu ‘yan tsalle-tsalle, muzabzabina, masu su yi can su yi can.
بين ذلك.
In ka ce musu musulmi, su ce a suna jin kunyar Kirista. In suka ce musu Kirista, su ce ai su ma suna janjaba sallah. To a ina kuke? Suka ce da can da can.
بين ذلك.
Muzabzabina, masu tsalle-tsalle, la ilaha ula'i, su ba sa tare da wayannan musulmi, wa la ilaha ula, ba sa tare da wayancan kafirai. Ai ma suke? Muzabzabina,
بين ذلك.
yan tsalle-tsalle.
بين ذلك.
A yanzu inda suke a tsaye, suna tsaye bai na zalika, tsakanin musulmin da wanda ba musulmi ba. Me yasa suka yi haka? Suna so idan musulmi suka ci, su ce ai mu ce kowa a zaɓa. Saboda haka wai sun ƙarfafi gwamnatin musulmi. Wannan magana gaskiya ce? Idan kafirai suka ce, su ce ai dama tare da ku muke. Akwai ayar da ta yi magana sai ranar da Allah ya ba da iko.
Allahu akbar.
Saboda haka kar mu zamanto cikin muzabzabina.
Insha Allah malam.
A gaba Allah ya nuna muzabzabina fa sun bata.
ومن يضلل الله
Allah ya ce to batan nan nasu ba, wa man yudlilillah, wanda duk fa Allah ya ba da shi,
فلن تجد له سبيلا.
To ko ku daina wahala, falan tajid lahu sabila, ha abada ba za ka iya samo mar hanyar da zai bi ba. In ka ce me kake ne, sai ce can da can. Wace ce kenan hanyarsa? To dama Allah ya ce ba za ku iya nemo musu hanya ba. Allah ka tausaya musu, ka sa su dawo kan hanya. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم.